A jama'a, assalamu alaikum. Wato daga shekaran jiya zuwa yau, akwai bidiyo da ya fito wanda ya karaɗe wato social media, shafuka na social media na duniya irin su TikTok, YouTube da Facebook. Wannan bidiyo na wata mata wanda a wannan kifi wanda ake kira da orca ya wato ya kashe ta ko kuma ya haɗe ta. A wannan wato bidiyo ya yi trending sosai, a inda wato wannan bidiyo na wannan mata mai suna Jessica Rodcliffe. Wato wannan bidiyo ya nuna cewa ita wannan mata, wannan kifi mai suna orca ko kuma dolphin a sunan family name na wannan kifaye, ko kuma a whales, suna da sunaye kala-kala, amma shi ainihin wannan kifi da aka riƙa nunawa a wannan bidiyo sunan su orca ko kuma da killer whales. Wato kifaye ne wanda suke da family name din dolphin. Dolphin shine family name ɗinsu. To wannan labari akan wannan mata, yadda shi wannan kifi ya haɗe wannan mata ko kuma ya kacaccala ta, ya kashe ta, duk da ita wannan mata ita ce trainee ɗinta, trainer ɗinta. Wato shi ita wannan mata Jessica Rodcliffe ita ta training a kurinta wannan video da ya karaɗe social media na duniya, su TikTok, YouTube da Facebook. To ita Jessica Rodcliffe, wato according to wannan video da ya riƙa trending, shine shi wannan kifi ita ta training din wannan kifi a inda suke zuwa suke show da wannan kifi, a inda za su riƙa wasa, a zo a biya kuɗi a shiga a kalli yadda suke wasa da wannan kifi, inda zai riƙa cilla ta sama tana yau ciki, suna wasa daban-daban, wanda ke abu ne na ban al'ajabi, inda mutane suke biyan kuɗi su zo su yi ta kallo ana haka a ƙasashe. Akwai ƙasashen da suke da irin wannan, especially Arctic da temperate region, a wurare wanda suke da sanyi da matsakaitan sanyi, kamar yadda wato su irin wannan dabbobi sun fi rayuwa a wurare. Za ku ga ana yawan zuba musu kankara, suna cin kankara, sannan kuma ana yi zuba musu kifaye suna ci. To according to wannan video din, wato an nuna cewa shi wannan kifi ya kashe wannan mata. So an faɗi dalilai. Dalili na ɗaya, inda aka ce suna tsaka da wata wasa ta ji ciwo a cikin ruwa, inda jini ya fita, inda su kuma dama irin waɗannan dabbobi da sun ji wato ƙanshin jini, to gaba ɗaya sai killer instinct ɗinsu sai taso. Quite okay, akwai wannan. Akwai abin da ake cewa killer instinct a dabbobi, especially dabbobi wild animals, wato dabbobin daji ko kuma dabbobi da aka classified as predators. Wato predators, dabbobi wanda suka kai kololuwa, su sai dai su ci ba dai a ci su ba. Su ne predators, su ne apex predators, wato sun kai kololuwa, kamar irin su zaki. Zaki apex predator ne. A yankin macizai kuma muna da irin su cobra, apex predator ne. A ɓangaren su cat family muna da irin su damisa, muna da irin su leopard, muna da gasu nan dai, duk apex predator ne. Akwai irin su bear, akwai irin su da sauran da sauransu. To waɗannan dabbobi ana kiransu apex predator saboda da irin su shark da sauransu a cikin ruwa kenan, da shi wannan killer whales wanda aka sani da orca, wanda aka riƙa yada bidiyon cewa wannan kifin ya haɗe ita wannan mata ko kuma ya kacaccala ta, saboda ta ana suna tsaka da wasa, a inda ta kuje, shi kuma yana jin ƙanshin wannan jini din, sai killer instinct da ke jikinsa sai ya tashi kawai. Dama su irin wannan dabbobi suna da killer instinct, kamar da na ce wani abu ne yake triggering wannan killer instinct. So wani abu da suke so, suna jin ƙanshin su, to gaba ɗaya za su bijire, za su koma su koma wannan jinsin nasu na wild animals, wato dabbobi mafi haɗari, wanda yake abin da ya faru kenan. Ko kuma sun ce akwai kuma wani labari da ya fito ya biyo baya, a inda suka ce a'a, ai al'ada take yi a lokacin tana tsaka da wasa, al'adan jini ya fito, a inda shi kuma wannan shark din, shi wannan kifi ba ɓangaren shark yake ba, shi ɓangaren whales yake, wato kifi wanda suke da nauyi, suke da kuma wani abin da kuma mammals ne, suna haihuwa, kwai suke yi ba su irin wannan kifaye su dolphin ɗin nan da wanda ke jinsin dolphin kenan da ake cewa. To wannan labari ya zagaye duniya, a inda za ku ga yawanci labarin akan YouTube ne da TikTok da Instagram da da Facebook. To na wannan abu daga baya an yi fact checking. Ina yawan muku magana akan fact check, fact checking, wato bincike na kwakwam. A duk fact checking ɗin da aka yi, babu inda aka tabbatar da aukuwan wannan abu. Kwarai kuwa, babu inda aka tabbatar, saboda duk labarin ku bibiya ku gani, ba za a gaya muku inda wani abin ya faru ba, kuma ba za a nuna muku ba. Wani kafa na yada labarai sahihi wanda ya fito ya ɗau wannan labarai sai su TikTok, sai su YouTube, sai su, saboda waɗannan wurare ne da ana iya sa koma menene. Su YouTube, su TikTok, su Facebook, su Instagram, za ka iya kirkiran komai ka sa. Idan kana so ka samu labarai sahihai, sai ka tafi manyan kafafen yada labarai na duniya, wanda za ka iya samu irin su Al Jazeera, irin su BBC, irin su CNN, irin su Middle East News, irin su NBC da sauransu. To a nan ne za ka samu labarai sahihi, saboda su ba za su fito sun yada labarai ba sai sun fact checking, saboda kar su yada labaran banza, saboda suna da wato sun yi nisa, sun yi suna a duniya. To amma su waɗannan bangare na social media irin su YouTube, TikTok, Facebook da sauransu, wuri ne wanda ke kai kan kawai za ka ɗauki labari ne ka jefa a ciki, wanda ke duk labaran da kuke ji sai kun tabbatar. Shi yasa kullum nake ga muku, labaran da za mu bayar, a je a fact checking ɗinmu. Ba mu ba da labari ko da mun ba mu da tabbaci, za mu faɗa mu ce babu tabbas. To wannan labari na wannan mata ya karaɗe duniya, a inda babu fact check ya fito kwanan nan a yau ɗin an nuna wannan labari ba haka bane, bai faru ba. Wannan suna ma na Jessica Road Cliff kirkiran sunan aka yi, babu mai suna irin wannan, ba ita ba da trainee din wannan. Sannan kuma wannan abu bai faru ba. In ma faru, to a nuna a ina ya faru. A duk labarin ba za su nuna muku ga inda abin ya faru ba. Saboda haka wannan AI generated video ne aka generating. Saboda na ga muku wannan, one has to be very careful, saboda ana generating AI. Kamar da kwanan nan akwai wani social media influencer daga arewa mai suna Gali Ismail, wanda aka doctoring wani video, aka ce shi akan shugaban kasa, wanda aka sa AI generated techniques, aka doctoring video din with AI generated techniques, aka kuma ya yadu, kuma ya shiga cikin matsala da sauransu, wanda ke da kyar ya kubuto da sauransu. To these are AI generated videos wanda ke an yi fact checking, babu inda wannan abu ya faru da ita wannan Jessica Radcliffe, babu wannan sunan. Sunan ma kirkirar sunan aka yi kawai. Abin da ya sa abin ya trending, saboda ya taɓa faruwa sau biyu irin wannan abu din, sai aka amfani da wasu bidiyo na wancan aka rika nuna kamar yanzu ya faru. A 29 a 2009 an samu irin wannan matsala, amma shi wannan kifin bai kashe trainee ɗinsa ba, amma an so a samu wannan matsala a inda ya ji mashi ciwo, aka yi maza aka fitar da shi. A 2010 an samu wannan matsala a inda trainee ɗin quite okay, shi irin wannan kifin orca ya kashe wanda suke wasa da shi ko take. These are the two instances, wannan a waje biyu ɗin kacal a duniya wanda aka taɓa samun irin matsala da irin wannan kifi na orca, ko kuma wannan kifi wanda yake family ɗin su dolphin. So 29 da kuma 2010 su ne aka samu irin wannan matsala. Tun daga wani lokacin ba a samu irin wannan matsala ba. Akwai dokoki ma da aka sa akan irin wannan wasa. Duk wani abu da kuka aka rika nuna a video, akwai AI techniques da aka amfani da shi da sauransu wajen yada abin nan, saboda wasu za su fito da labari, su fito da bidiyo don ya yadu, za su yi amfani da duk wata dama wanda yake kusan dole. Shi yasa muka faɗa ma, so in this age of AI generated techniques na doctoring videos ko kuma na forming din video kaga kamar da gaske ne, one has to be careful. Kana ganin wani abin da ba kai kai ba, ka fito kai disclaiming, kuma ka ce kai baka da alaka da wannan, saboda in case kar ka zo ka shiga matsala kamar da shi wannan ya shiga matsala. To alhamdulillah, amma ya samu ya fito, alhamdulillah. So wato irin wannan kifaye suna iya, abin da ya faru a 29 din da 2010, a irin wannan kifaye dabbobi ne, wild animals ne, akwai environment inda suke so. Ko to ka ɗauko irin wannan abu ka sa su a wani environment, ka create musu artificial environment, ba su saba da wannan environment ba. Sun saba akwai inda suke cin abinci, akwai inda suke walwala, akwai inda suke tafiya. To kai confining ɗinsu, kullum kana yin wasa da su, suna iya gajiya, suna iya shiga cikin wani hali wanda yake kuma akwai mazan su, akwai matan su, maybe ka depriving ɗinsu, Some kind of relationship da su da yan uwansu ka zo, to wata rana yana iya bijirewa ya zama wild din, ya koma ya zama wild animal din nasa, duk da an ce yana da brain kamar na mutane kuma yana da shakuwa da mutane, amma yana iya koma ya zama wild animal ɗinsa in wani abu ya gitta wanda bai gane ba.